Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin baƙin ciki da jimami da abun da yake faruwa ga janibin shugabanmu, jagoranmu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da waɗannan tsinannu irin su Lawal Triumph da makamantansa suke sosa mana rai, nake fara mana da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda aka gani a rubuce, Kanawa da dukkan masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ankara. Abin da yasa na yi take da wannan suna, wato halin da ake ciki na taɓa mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake da buƙatar a dawo da hankali kusa, a kuma tsaya a yi tunani, a yi tsam da hankali. Abu na farko, kira ga 'yan uwa masoya manzan Allah a duk inda suke a duniya gaba ɗaya, da na Kano wanda alhamdulillah ita ce jagora, ita ce cibiyar masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta duniya gaba ɗaya. Mu a haka muka ɗauka, kuma haka ɗin ne. A da su da dukkan wani masoyin manzan Allah, kira na farko shine wannan abubuwa da suke faruwa wanda ake taɓa mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ba baƙon abu ba ne tun a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shin a lokacin manzan Allah idan an taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yaya abun yake faruwa? Daga can ya kamata mu ɗauko karatun don mu samu wa kanmu mafita. Na farko, mu sani girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai matsayin da in an taɓa shi, mu da dukkan halitta gaba ɗaya ta yi kaɗan ta kare annabi. Girman annabi, kariyar da Allah yake ba manzan Allah, halitta ta yi kaɗan ta kare annabi, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake kare annabi da kansa. Wani mawaƙi yana cewa nabiyyun tawallallahu amra difa'ahu wa khayyaba qauman qad ramawhu bi jinnati. A cewa Ubangiji ya jibinci lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kunyata dukkan wani wanda yake taɓa mutuncin annabi. To har gobe idan an taɓa mutuncin manzan Allah, mu mun zama miskinai fakirai wajen kare martaban annabi, ba za mu iya ba don girmansa ya fi ƙarfin kariyar mu. Allah ne kaɗai zai kare, kuma yadda ya kare shi a baya haka zai ci gaba da kare shi yanzu. Maƙiya tsinannu irin Lawal Triumph wanda suke irin wannan munanan ladabi ga manzan Allah, wallahi Allah ya ishe su. Ubangiji ya gaya mana Alƙur'ani cewa inna kafainakal mustazi'in, ya Rasulullahi, mun isar maka da dukkan waɗanda suke maka izgili. Kuma idan muka duba Alƙur'ani gaba ɗaya, kariya Allah yake bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan wannan abu da irin Lawal Triumph da sauran Wahabiyawa suke yi wa annabi, dama abu ne wanda a zamanin annabi kakanninsu suna yi, wato su ne munafukai. Kuma mu dubi irin kalaman da kakanninsu Lawal Triumph suke faɗa wa annabi lokacin annabi. Duk abun da za su faɗa wa annabi a yau an riga an faɗe shi a baya. Misali, za ka gani a cikin suratul Tauba, za ka gani a cikin suratul Munafiqun, Allah ya gama mana magana akan su gaba ɗaya. Na farko, sun iya zance. Ubangiji ya faɗa cewa munafukan nan sun iya zance. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul hisab wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma li qawlihim ka'annahum khushubun musannada. Wannan duka sifofi ne wanda yake nuna dama tun a zamanin manzon Allah za su yi kalamai kan kamar na kirki, amma kuma maƙiya annabi ne duk da sallarsu. To wannan abu ne wanda dama an riga an saba shi tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kakannin su Lawal Triumph dama suna yi. Kuma duk abun da za su faɗa wa annabi a yau, kamar yadda na faɗa, sun faɗa wa manzon Allah ko dai irin wannan ko fiye da wannan. Ya ishe mu sun gaya wa manzon Allah kaskantacce, a'udhu billahi, yaquluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Wai in mun dawo Madina mu masu girma, shi munafukai ne suke faɗa wai za mu kori kaskantattu a Madina, wai annabi da sahabbai. Kuma mai faɗan mai sallah ne. Suna cewa abinci ma a hana annabi, sun ɗauki annabi wato mabukacin abinci. Yaquluna humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. To duk waɗannan abubuwa sun saba ga yawa manzon Allah. Wallahi yadda duniyar take a da haka take a yau. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kullum Allah bibbiyu yake, munafukai da masu imani, munafukai da masu imani. To sun saba gaya wa manzon Allah, amma idan sun gaya wa annabi yaya ake yi? Allah ne yake ramawa. Yanzu a nan da suka ce Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Allah sai ya karɓi magana ya ce ƙarya kuke yi, walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Ƙarya kuke yi, izzan da kuke cewa kuna da ita Allah ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'minai su suke da wannan izzar. Kaga Allah ya kare shi. Da suka ce la tunfiqu ala man inda rasulillahi ta yanfaddu, kar ku ciyar da manzo Allah da sahabbai sai yunwa mata kore su, Allah ya ce ƙarya kuke yi, walillahi khaza'inu samawati wal ard walakinnal munafiqina la ya'lamun. Saboda haka abunda duk Lawal Triumph yake yi da abunda sauran munafukai suke yi, wahabiyawa a yau, wallahi dama gadajjen abu ne. Saboda haka Allah ne yake ba manzan Allah kariya, muna da yaƙini Allah zai kare manzan Allah. Kuma wannan abun da suke yi wallahi ba da annabi suke ba, ba da mu suke ba, da Allah suke. Sannan kuma a hannu ɗaya kuma da mu suke yi, da annabin suke yi, da Allah suke yi. To mu yaya sahabbai suka yi a baya irin wannan abubuwa idan ya taso wajen taɓawa annabi sallallahu alaihi wasallama mutunci? Abunda za mu duba shine ‘yan uwa, kira ga ‘yan uwa, wato duk abun da ya taso mu fahimci wata maƙarƙashiya ne da wani shiri. Abun da za mu ja hankali musamman akai shine wato mu dubi abun da ke faruwa a Kano. Kano nan ne cibiyar masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kano nan ne cibiyar ilimi. Kano nan ne cibiyar kasuwa. Kano nan ne cibiyar waliyai. Kano nan ne cibiyar al'umma. Kano nan ne cibiyar dukkan wani alheri na arewa. Kana iya cewa Kano ita ce zuciyar arewa. To wai me yasa ake samun cin mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Kano, wanda nan ne aka fi shaida na soyayyar annabi da akan kowane gari? Wallahi manufa ce kuma shiri ne. Abinda nake so zan ja hankalin yan uwa gaba ɗaya masoya manzan Allah da Tijjanawa da kuma yan uwa na Kano, wato gwamnatin Kano ƙarƙashin shi Injiniya Abba Kabir Yusuf yana cikin wani irin tarnaƙi ne, yana cikin wani irin takunkumi ne. Mu lura da abun da aka sashi a ciki. Shi yasa ake so a tada fitina, saboda bayi da 'yan sanda a hannunsa, bayi da sojoji a hannunsa, bayi da SS a hannunsa, yana hannun gwamnatin tarayya. Yasa ake so duk ta yadda za a yi a tayar da wata fitina a Kano, saboda idan fitina ta tashi a Kano duk arewa fitina ya tashi. Shi yasa ake ganin abubuwa suna faruwa a kaikace. Mu yi wa gwamnatin Kano uzuri akan irin waɗannan matsaloli. Abin da yasa na faɗi wannan, dan Allah ina muka taɓa ganin an yi sarakuna guda biyu a gari ɗaya idan ba a Kano a yanzu ba? Gwamna ya ce ga sarkinsa da ya naɗa. Gwamnatin tarayya saboda neman tada fitina a arewa ta naɗa nata sarkin. A ina aka taɓa yi? Kaga Allah ya sa duk dai fitinan da ake so a tayar a hargutsa Kano, ana zaune dai sarakuna guda biyu. Wannan na sarauta, wannan na sarauta. Kaga wannan ai manufa ce. Ya kamata mu ankara da wannan. Ana nema a tada fitina, wato arewan mu ake hari da mu musulmi da Kano din, domin duk abun da ya taba Kano ya taba arewa gaba ɗaya. To gwamnan nan kar a ga kamar baya ɗaukan wani mataki, ƙarfinsa aka fi, amma wallahi da ƙarfin addu'a sai Allah ya mana maganin su. Sannan abu na biyu, kira ga Kanawa. Wannan abubuwa da suke faruwa a Kano, wanda har gwamnati take iya samun naƙasu wajen ɗaukan mataki kan waɗansu tsinannu irin Lawal Triumph, wai a ce yana irin waɗannan abubuwa, amma kamar abu ya gagari gwamnati, wanda ba gagarin gwamnati ya yi ba. A'a, wannan matsalar da muka faɗa ne. Shi Abba Kabir Yusuf yana cikin tsaka mai wuya, saboda bayi da 'yan sanda, bayi da soja, bayi da SS. Da haka ba zai yiwu ya ɗauki wani mataki na hukunci na abun da ya shafi jami'an tsaro kai tsaye ba, tunda bayi da su. Saboda haka muna kira ga su al'ummarmu na jihar Kano a ankara da wannan, a taimaki gwamnatin Kano da addu'a, a taimaki mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da addu'a. Wallahi ko iya karɓan da yayi wa 'yan zanga-zanga yau akan zanga-zangan da suka yi akan wannan matsala ta taɓa mutuncin annabi, irin karɓan da gwamna ya musu, an san cewa mutum ne mai son a zauna lafiya, mutum ne mai son kuma a samu nutsuwa a jihar Kano. To muna kira ga yan uwa a taimaki wannan gwamna da addu'a, masu neman Kano da fitina Allah ya mayar musu da fitinan su a kansu. Sannan muna ƙara kira, Kanawa, musamman shugabanni 'yan siyasa, su ji tsoron Allah. Bukatunsu suna nuna yafi bukatun Kano da jama'ar Kano. Wanda gwamnatin tarayyar nan, inda Kanawa za su tsaya su nitsu su tsam da hankalinsu, wallahi da ya kamata su yi tir da Allah wadarai da dukkan wani abu na shugabancin gwamnatin tarayya. Dalili shine, kaman girman Kano fa yanzu ko minista ba su da shi, ko minista babu. Ministan fa guda biyu suke da shi, amma duk state ministers ne. State minister har a gama gwamnati ba zai iya katabus ɗin komai ba. Kaman girman Kano a ce babu minista, amma duk wannan ba za ku gane cewa ana yakan arewa ba ne ta hanyar Kano. To muna kira ga 'yan uwa, don Allah mu ankara da wannan, mu taimaki gwamnatin nan da addu'a. Sannan masu tunanin za su iya tayarwa Kano fitina da irin wannan, su sani Kano nan dashen waliyan Allah ne. Waliyan Allah ne suka yi wannan dashe. Waliyai, malamai, attajirai, 'yan kasuwa, manoma da duk wani abun da ake nema na alkhairi ya taru a Kano. To wallahi irin wannan dashe da waliyan Allah suka yi wa Kano, wallahi sai dai ayi a bari, amma ba za a tada fitina a Kano ba da albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma girman Kano ya kai matsayin da yau da za a shafe walittaka, a shafe ilimi, a shafe kuɗi, a shafe sarauta, a bar na Kano kaɗai, wallahi na Kano zai dawo da na duniya gaba ɗaya. To wannan fa ake yi wa hassada, ake haran Kano don a hari arewa gaba ɗaya. To irin waɗannan su Lawal Triumph ɗin nan suna daga cikin tsinannu shedanu wanda aka haye su duniyan wabiyanci, wanda suka saba sawa mutane bom a masallaci, suka saba harbe mutane, suka saba yanka mutane da sunan addini. Irin Lawal Triumph fa wallahi irinsu ne. Duk abun da zai samu Kano suna maraba da shi. Kuma in ba mu manta ba, ai babu irin yaƙin da Lawal Triumph bai yi da shi mai girma gwamna akan kare zama gwamna ba. Dama yan kwangila ne. To wannan kira da muke yi, masu tunanin za su kawo tashi hankali a Kano, wallahi su kiyayi kansu. Sannan muna ƙara kira da shi Lawal Triumph, kuma in Allah yadda za mu yi karatu akan bidiyonsa da muka gani yayi na cin mutuncin Annabi. Insha Allah za mu yi masa karatu, za mu zo kuma mu masa raddi da irin cin mutuncin da yau manzan Allah. Kuma muna kira ga Kanawa a bincika mana a hankali. Lawal Triumph ɗin nan ba mu yi tsammani dan halal ba ne, muna tsammanin dan shege ne, don dan halal baya taɓa mutuncin Annabi. Amma ku bincika mana iyayensa a hankali. In kuma dan halal ne, a bincika, watakila iyayensa sun tsine mar albarka. Allah ƙara tsine masa albarka. Bayan wannan, wato muna jan hankali yan uwa mu gane wannan aikin dama shine wahabiyanci. Duk wanda bai san me izala ba, duk wanda bai san me wahabiyanci ba, to abun da Lawal Triumph yake yi exactly babu wani abu, iya aikin su kenan dama. Wannan kowa ya sani, duk wanda ya san tarihin musulunci, ya san tarihin wahabiya, to ya san cewa za su iya aikata irin wannan. Sannan kira na gaba kuma, muna kira ga hukumomi da kuma 'yan siyasa. 'Yan siyasa ko jam'iyyar su ba sa yadda a taɓa musu, amma suna kallo ake taɓa mana mutuncin manzan Allah. Wallahi tallahi billahi azim, a matsayin mu na masoya manzan Allah, yanzu kama an yi sojan layi, ba ruwanmu da sauraro. Wai ana cewa ɗaukan doka a hannu ba daidai ba ne, a jira hukumomi su yi aikinsu saboda a samu zaman lafiya. In dai sai an taɓa manzan Allah za a zauna lafiya, Allah tsine wa zaman lafiya. In dai sai an taɓa mutuncin Annabi za a zauna lafiya, Allah tsine wa zaman lafiya. Gara ai tashin hankali Annabi ya zauna lafiya, gara ai tashin hankali mutuncin Annabi ya tsira. Ba za mu bari waɗansu 'yan iska, 'ya'yan karuwai su zo suna taɓa mutuncin manzan Allah, wai a rinka cewa mu bi a hankali. Akan manzan Allah ba ma neman shawara, akan manzan Allah ba ma jira, akan manzan Allah ba ma jiran zuwa kotu, akan manzan Allah ba ma girmama kowa, wallahi in akan mutuncin Annabi ne. Dan haka an yi sojan layi, wallahi hukumomi su tashi su tsaya. Wallahi tallahi billahi azim za mu ɗauki mataki akan Annabi kam, wallahi za mu ɗauki mataki. Duk wanda suka sake buɗe irin wannan babin da cin mutuncin Annabi, wallahi ba za mu bari ba. Ba ruwanmu da maganan wai cewa in an yi abu za a tada hankali, hankalin ya tashi in dai akan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sabon manzan Allah har yayin su sun kashe akan Annabi. Sannan wani dan iska ya zo yana taɓa mutuncin manzan Allah a Kano. To muna kira da babban murya hukumomi da 'yan siyasa, wallahi ko don siyasar su, wallahi su tsaya su takilin wannan abu. In kuma ba haka ba, wallahi ba za su zauna lafiya ba, kamar yadda mu ma Ba za mu zauna lafiya ba in dai akan manzon Allah ne. Wallahi duk duniyar ta tashi. Annabi ya wuce wasa. Mutum ya zo ya rinka mugwayen maganganu akan manzon Allah ana kallo, ko ya ce wai ba za mu iya maimaitawa ba, amma za mu danna bidiyon sa a karatunmu na gaba. A ƙarshe, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayan Alqur'ani ɗaya za mu kafa hujja da ita dan a gane ba maganan jira. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Wannan ayan ta sauka ne akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce sahabbai masu imani, bi ma'ana duk wani mai imani, ba za ka samu suna da sassauci wajen ƙauna da soyayyar waɗanda suka saba wa Allah da manzan Allah ba. To wallahi muna ciki. Wannan ayan dalilin saukanta kenan. Sai Allah ya ce walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne. Ka san wannan walau kanu aba'ahum, malaman tafsiri gaba ɗaya sun tafi akan cewa Abu Ubaidah ibn Jarrah ne ya kashe babansa ranar yaƙin Uhud. Abdullahi ibn Jarrah, Abu Ubaida ya kashe shi saboda matsayin annabi. Da haka mu da iyayenmu da kominmu mun ba da su ga manzan Allah. Wallahi jininmu ya zama na jinin manzan Allah. Ba ruwanmu da wani magana wai in mun ɗauki doka a hannu wai ba za a zauna lafiya ba. In dai za a taɓa mutuncin annabi ne a zauna lafiya, Allah hana zaman lafiya. Annabi ya wuce wannan. To Abu Ubaida kashe babansa yayi, walau kanu aba'ahu aw abana'ahum. Sayyidina Abubakar ya kira ɗansa sun yi fito na fito, Abdurrahman ibn Abi Bakr, shine walau kanu aba'ahum, walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ikhwanahum kuma Mus'ab ibn Umair ne ya kashe ɗan uwansa mai suna Ubaidu, wato Al'asu ibn Hisham, ko kuma ya kashe ɗan uwansa Ubaid ibn Umairin a ranar Uhudu. Mus'ab ibn Umairin ne. Sannan au ashiratahum, waɗanda suka aka sauƙi au ashiratahum a kansu, Sayyidina Umar ɗan Khattab ya kashe ɗan uwansa Al-Asim Al-As ibn Hisham. Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza da Sayyidina Ubaidatu ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib sun kashe ƴan uwansu ne da Walidu ibn Utba, Walidu ibn Utba, wato Utbatu ibn Rabi'a da Shaibatu ibn Rabi'a da Walidu bin Utba, su suka kashe su. Don haka Allah ya ce sassauci tsakanin waɗanda suke masu imani wajen lamarin manzan Allah babu shi. To in dai sabon manzan Allah za su iya kashe iyayensu akan annabi, to wallahi ranmu yayi kaɗan a taɓa mutuncin manzan Allah mu bari. Da haka muna kira ga hukumomi, muna kira ga gwamnatin tarayya, muna kira ga gwamnoni, muna kira ga jami'an tsaro daga police, soja, SS, DSS da duk wata hukumar tsaro, wannan matsala ta taɓa mutuncin annabi ya isa haka. In ba haka ba kuma wallahi tallahi ba za mu bari ba. Annabi ya fi ƙarfin duniya da lahira, ballantana ya Najeriya, ballantana wani abu arewa, ballantana wani abu ranmu. Wallahi akan manzo Allah ba za mu bari ba. Haka wannan kira ne da jan hankali. Muna yi wa gwamnatin Kano addu'a, Allah ya mata jagora. Shi gwamnan Kano, Allah Ubangiji ya yi masa jagora. Wanda suke neman Kano da fitina, Allah ka mayar musu fitinansu a kansu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi kuma wannan Lawan Triumph da wani yaro da ake kiransa Abdurrahman, da irin su Baffa Hotoro, da irin su Jamilu Dr. Magani a nan Bauchi, da irin waɗannan 'yan iskan yara wanda in muka bi a hankali za mu tarar 'ya'yan karuwai ne. In ba 'ya'yan karuwai ba ne, za ka samu iyayensu sun tsine musu albarka, yasa suke taɓa mutuncin annabi. To duk tsagerancin da suke ji da shi, wallahi muna daidai da su. Kawai a bar mana annabinmu. Mutuncin annabi ya fi mana duniya da lahira gaba ɗaya. Allah ka kwaci imaninmu, Allah ka yi mana maganin waɗanda suke neman tayar mana da fitina, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah za mu haɗu a bidiyon mu na gaba, za mu yi raddi wa shi Lawal Triumph akan bidiyon da ya akan mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu mubarak ala sayyidina nabiyina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadri midaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Bai ba ne? Hannunka ne ko? Akwai mai.